Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A cikin wannan bidiyo za ka ga yadda ake amfani da shi kan shi app ɗin. Nan bayan ka yi rijista, nan wajen pin ne da za ka saka guda huɗu ka shiga cikin app ɗin. To kamar yadda app ɗin yake cikin shi shine kamar haka. Da farko za ka buɗe shi, bayan ya buɗe ma za ka ga page ne haka. To abu na farko a nan gurin shine wallet balance, ma'ana duk wani kuɗin da yake kan application ɗin nan naka kenan. Bayan ka yi rajista ka sa kuɗi ko kuma akwai kuɗi a ciki, shine za ka ga balance ɗinka a nan gurin, ma'ana balance ɗin da yake kan wallet ɗinka kenan. Kaga wannan application ɗin zai zama e-wallet kenan, ma'ana mutum zai iya ajiye kuɗinsa a ciki, zai iya adana, ma'ana dai adana kuɗi a cikin shi kaman banki kenan, shine e-wallet. To idan kana son ka saka kuɗi a cikin application ɗinka, kamar yadda kuka gani, wannan VTU service shine abin da ya shafi subscription na TV irin GoTV, StarTime, da irin subscription na TV da recharge card na air katin SIM card kenan, da kuma siyan data da wayansu abubuwa da suka shafi VTU ɗin, kamar irin electricity bill, kuɗin wuta kenan, education fee, kamar irin checking result na NECO, ko kuma siyan wani code, ko kuma yin registration na wani, kamar misali NECO, WAEC, JAMB. To duka shine abin da yake under VTU service ɗin nan. To da farko idan kana da buƙatan ka saka kuɗi akan wallet ɗinka, za ka zo ka danna ɗayar wannan plus ɗin ne a nan. Bayan ka danna ta, za ka ga ya fito ma da option. Na farko za ka ga an ce select payment method, sai ka danna kan shi. Za ka ga ga online payment, ga transfer. A nan akwai hanya guda biyu da za ka iya sa kuɗi akan wallet ɗinka. Na farko akwai online payment. Bayan ka sa online payment, za ka saka amount ɗin da kake so ka saka a nan. Za ka sa amount ɗin da kake so, kamar misali ina son sa 1,000 kamar haka. To idan na rubuta account ɗin nan a nan, wannan gurin baka da buƙatan ka rubuta shi, baka buƙatan ka rubuta komai a nan. Bayan ka sa 1,000 ka a nan, za ka zo ka danna nan wannan bottle ɗin kenan, gashi nan a nan, sai ka danna shi. To da ka danna shi, bayan ka selecting wancan online payment kenan, to zai baka dama a nan option guda uku. Na farkon nan shine card, pay with card, ma'ana da ATM ɗinka kenan, za ka biya da ATM ɗinka. Kamar misali in ka shiga haka, za ka ga bayanai akan yadda za ka yi payment ɗinka. Wannan test ne muke, wannan gwaji ne muke yi, saboda in kun lura za ku ga ga test nan akai. Wannan gwaji ne ake yi saboda a koya yadda ake yin abun. To za ka zaɓi, in ya baka option, za ka zaɓi irin bankin da kake so ka yi amfani da shi, amma a shawarance ka zaɓi na farkon nan in ya baka. Zai iya yiwuwa kuma ba zai nuna ma wannan ba, saboda wani lokaci yakan kawo, wani lokaci yakan ɗauke, saboda inda aka saka abin payment ɗin kenan, ma'ana inda aka linking online payment ɗin kenan da Paystack ne. Kamfani ne wanda ba wai ana haufi akan shi ba, kamfani ne wanda duk duniya tana amfani da shi, ko ina ana amfani da shi. Kar ka ji haufin wai ko wani scam ko tsoron sa details ɗinka na jikin ATM ko wani abu, kar ka ji tsoro kwata-kwata, wannan bai da matsala. In kun lura za ku ga ga Paystack, za ku iya bincike akan wannan. To bayan ka selecting ɗin shi, za ka zo nan kawai ka danna pay, sai ka saka. Idan ka danna zai baka inda za ku ga nan ya saka na sa 1,000, kamar yadda na gaya muku na gwaji ne, wannan gwaji nake yi. To idan ka saka, in ka wuce gurin, bayan ka sa amount ɗin da kake so, ka selecting online payment, Ka saka amount ɗin da kake so, adadin kuɗin da kake so ka saka akan wallet ɗinka. Nan gwaji ne. Bayan ka danna pay ɗin nan, dole zai fito ma da inda za ka saka ATM number ɗinka. Akwai wani wasu lambobi a gaban ATM ɗinka da date da zai expire da kuma wa'insu code guda uku na bayan ATM ɗinka. Kar an ce na gaya muku kar ku wani samu matsala akan wannan, ba wani damuwa. Idan hankalinka bai kwanta akai ba, ba lallai ba ne sai ka yi amfani da shi. Sai ka ce change payment method, sai ka clicking akai, sai ka zo nan pay with bank, sai ka danna kan shi. Idan wancan bai ma ba kenan, mun fahimta. Nan gurin za ka zaɓi bankin da za ka yi amfani da shi wajen tura kuɗin. Misali mu ce da Zenith Bank zan yi amfani. Nan gurin sai in danna, sai in sa account number ɗina. Ni account number ɗina, ni da zan tura kuɗin, account number ɗina zan sa a nan gurin. Sai in danna verified. Da na sa verified, zai bani dama na yin transfer wa wannan kamfanin kenan. Ina fata mun fahimta. In wannan ɗin ma bai ya baka wahala ko kuma baka san yadda zaka yi amfani da shi ba, akwai SSD gashi nan a nan. Duka wannan idan bai ma ba, zaka iya yin transfer wanda normal transfer ne wanda zaka ma mutum transfer. Yadda zaka yi wannan, mu ce cancel ɗin nan. Gashi nan a nan, zaka je select payment method, ka danna kan shi, sai ka zaɓi na ƙasan nan bank transfer. To zai fito ma da wannan gurin ne. Za ka ga ga account number, ga bank name, ga account name. Gashi nan bank name shine Access Bank. Ga sunan mai account ɗin shine Basiru Adamu Marwa. To idan ka ɗauki account number ɗin nan, ka sa adadin kuɗin da kake so ka tura. Bayan ka ɗauki wannan adadin kuɗin da kake so ka tura, bayan ka tura mai kuɗin, sai ka zo nan sai ka rubuta sunanka kai da ka tura account ɗin, ko kuma sunan wanda za a gani a account ɗin. Misali idan ina amfani da sunana ne, misali mu ce ina amfani da Ibrahim, ina amfani da Ibrahim ne a sunana. To zan rubuta Ibrahim, ma'ana Ibrahim ɗin nan na bankin da aka yi transfer fa kenan nake nufi. To zan sa Ibrahim ɗin a nan, misali Ibrahim, full name Ibrahim kamar haka, Ibrahim Sadiu. To sai ka zo nan sai ka sa amount ɗin kuɗin da kake so ka yi, afwan, amount ɗin kuɗin da ka tura mai. Misali idan na tura mai 1,000 ne, na sa ma wannan account ɗin 1,000, zan zo nan gurin sai rubuta 1,000, sai in danna nan gurin. To da na tura, in ya fito na yi haka, zan danna OK, zai tafi. Ma'ana wannan kamfanin ɗin zai ga message na cewa wane mai suna kaza, mai ya suna kaza ya tura ma kuɗi naira kaza. Shi mai wanda yake lura da kamfanin kenan. Da ka tura mai wannan kuɗin, zai gani. Sannan sai ka je ka sa sunanka da amount ɗin da ka tura, zai ga wannan message ɗin. To yana ganin wannan message ɗin, ba zai wuce 5 minutes ba za ka ga balance ɗinka ya hau kan nan. Ba zai wuce 5 minutes ba, shi kuma za ka ga balance ɗinka akan nan gurin, ma'ana zai saka ma kuɗinka akan wallet ɗinka. Yawwa. Sai abu na gaba shine da nan gurin da nan gurin duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, sa kuɗi ne akan wallet. Sai nan gurin kuma idan ina so in tura kuɗi wa mai wani irin wannan application ɗin, mai irin wannan application ɗin ina so in tura mai kuɗi, to zan zo nan gurin ne in danna send. Bayan na danna send, zan clicking nan another wallet. A nan sai in sa wallet ID. Inda mutum zai samu wallet ID ɗin shi shine zai zo ya danna profile nan gurin. Bayan ya danna profile, zai ga ga wallet ID ɗin shi nan a nan. To idan misali wani ne ya turo min da wallet ID ɗin shi, ina so in tura mai kuɗi akan wallet ɗin shi ta cikin application ɗin nan zuwa application ɗinsa irin wannan, zan zo nan gurin ne in danna shi, sai in sa wallet ID ɗin shi a nan, sai in sa amount ɗin kuɗin da nake so in tura mai, ko nawa ne nake so zan tura mai, sai in saka. To da na danna, Minti ɗaya ba zai yi ba. Shi bambancin wannan kenan, bai ɗauka, baya ɗaukan lokaci. Kana turawa, kuɗin yana shiga wancan wallet ɗin. Ina fata an gane. Sai abu na gaba nan, withdraw ɗin nan. Shi kuma withdraw ɗin nan ba wai withdraw na cire kuɗi ba ne da muke tunani, na tura kuɗi ne zuwa wa wani account, ma'ana account bank kenan, bank account. Na farko, idan kana son ka tura a cikin Nigeria ne mai account ɗin nan yake, zaka danna nan. In outside Nigeria ne, zaka danna nan. Anyway, za mu yi amfani da Nigeria tunda mu 'yan Nigeria ne. Zaka selecting bank, zaka danna kai. Za ka ga duk wani banki da yake ake yawan amfani da shi ko kuma ake amfani da shi a cikin Nigeria ne mai account ɗin nan yake, zaka danna nan. In outside Nigeria ne, zaka danna nan. Anyway, za mu yi amfani da Nigeria tunda mu 'yan Nigeria ne. Zaka selecting bank, zaka danna kai. Za ka ga duk wani banki da yake ake yawan amfani da shi ko kuma ake amfani da shi a Nigeria, za ka gan shi a nan. Sai ka rubuta, sai ka zaɓi bank ɗin shi, sai ka sa account number ɗin shi. Misali haka, misali mu ce wannan shine account number ɗin. Nan kuma sai mu sa amount ɗin da muke so mu tura mai. Da mun danna withdraw, zai requesting mana pin. Wannan pin ɗin shi kuma tun wajen registration ɗinka, bayan ka yi registration, ka sa email, ka sa full name, ka sa password guda biyu, ya wuce da kai, zai nuna ma inda zaka sa pin guda huɗu zaka saka. Da ka wuce shi, shi kuma wannan pin ɗin da na yi amfani da shi a farkon bidiyon nan kenan. To, da ka wuce shi kuma zai baka, zai ce ma ka ƙara sa pin ɗin da zai zama shine zaka dinga yin na transaction ɗinka. In ka ga dama ka iya sawa iri ɗaya da wancan, ka ga dama zaka iya barin shi. Wannan shine yadda ake withdrawing. Sai sa kati a waya. Zaka zo nan, in kana sa kati, zaka danna nan gurin buy now, sai ka jira shi ya buɗe. Zaka selecting wani network kake amfani da shi, MTN ne, Airtel ne, Glo ne, MTN, 9 Mobile, Zain kenan, ko mai masu sunan shi na manta, 9 Mobile kawai. To, sai ka danna buy misali, sai ka zo nan, sai ka rubuta number da kake so. Misali mu ce wannan shine number SIM din da muke so mu sa katin, in MTN ne kenan. In ma Airtel ne zaka iya zuwa, in ma kowane network ne zaka iya zuwa ka danna kan shi ka sa number. Nan kuma sai ka zo ka danna amount din da kake so ka sa katin kenan. To, da ka saka, automatically zai tura ma wancan kati, kai kuma za a cire balance ɗinka a nan kenan. Akan a cikin nan gurin za a cire balance ɗinka a tura ma SIM ɗin da ka sa, a tura ma number da ka sa kati. Zai iya yiwuwa number ka ne ko number waninka. Sai data. In ka zo nan, za ka danna kan data, ga na MTN a nan. Datan wannan ba ma amfani da shi a Nigeria, but ba wai bai da amfani ba ne, yana da amfani, but in mu kamar mu Nigeria za mu yi amfani da MTN ɗinmu, nan kawai za mu zo mu danna. In Airtel ne, in Glo ne, in Nine Mobile ne, Etisalat kenan, za ka danna misali haka. Duk abu ɗaya ne, iri ɗaya ne abubuwan nasu. Za ka zo ka selecting plan ɗin da kake so, kamar misali haka. In 1 gig ne, za mu ga gashi. Wow, ya yi sauƙi ba? Wannan abin ya yi sauƙi sosai. Ga 1 gig, za ka iya selecting 1 gig, 2 gig ne, 3 gig ne, 5 gig ne, 10 gig ne, 50 mega, 500 megabyte ne, duka ga su nan dai. Sai ka selecting wanda kake so. Misali nan sai ka saka number wanda kake so ka tura wa wannan datan kenan. Mun fahimta? Nan kuma shine amount din da aka sa. Nan ba kai zaka sa zaɓa ba, shi da kanshi zai zaɓa saboda plan ɗin da ka ɗauka. In kuka lura, in na canja plan, shi ma nan ɗin yana canja amount ɗin. To, da ka gama, za ka danna buy, sai ka sa pin ɗinka, shikenan ka wuce shi. Haka sauran duka suke. In kuma baya, the next thing shine yadda ake subscription na TV. In ka saka ka shiga, za ka selecting wani TV kake so ka subscription, DSTV ne, GoTV ne, StarTime ne. Misali mu ce StarTime, kusan shi aka fi sani ake amfani da shi ta wani area. To, za ka selecting wani plan ne. Suna da plan daban-daban, akwai Nob kaman basic, akwai smart, classic, super, ga sunan kala-kala. Akwai weekly, akwai monthly, akwai kaman kwana ɗaya ne ma, eh, kwana ɗaya ne. Gashi nan anan za mu ga gashi basic, Ga smart, ina tunanin basic ɗin nan shine yawancin wanda suke under kaman Arewa 24, Liberty, something irin wannan tashoshin dai. Ina tunanin suna wannan basic ɗin ne. Sai Nob ɗin nan su ne irin tashoshin waƙoƙi waƙoƙi akan StarTimes. To anyway dai, kai da kake so ka sa, kake subscription, da ka subscription, ka san plan ɗin da kake siya da kuma irin amount ɗin da kake siya. Za ka zo nan ka duba irin plan ɗin da kake so. In kun lura, ga su nan dai a jere. Wayannan rana ɗaya kwanaki ne, ɗan rana ɗaya rana ɗaya ne. Wannan kuma sati ɗaɗɗaya ne. Wannan kuma na 'yan wata wata ne, 'yan wata ɗaɗɗaya ne, wanda kaman kusan wata ɗaɗɗaya ma ake siya. Za ka selecting a nan, sai ka sa number da take jikin katin wannan ɗinka StarTimes, wanda gaskiya shi kawai na san yadda ake amfani da shi. Sauran biyun nan, DSTV da GoTV, ban san yadda suke ba. Nambobi ne, ni ban ma taɓa gwada ba. Za ka sa numban jikin katin StarTimes ɗinka a nan. Shi kuma nan za ka sa numban shi mai siyan katin kenan. In numban kai ne kake siyan katin da kanka, in wani ne kake so ka sa ma katin, inda dai za a receiving cewa an sa kati a wannan StarTimes ɗin, to za ka sa number a nan. A nan kuma sai ka, ok, shi ma dai da kanshi zai selecting, zai sa ma amount ɗin. Amount ɗin nan kenan, da kanshi zai shiga. Sai ka danna verifying. Da ka danna verifying, in kun lura zai ce, ya ce invalid smart card number, ma'ana ba mu sa wani number a nan ba kenan. To da ka sa number ba zai nuna ma wannan ba, zai wuce da kai direct ne kawai. Sai ka sa pin ɗinka, a cire kuɗinka a balance ɗinka, a tura ma katin StarTimes ɗinka. Yawwa, sai the next thing abin da za mu yi shine electric. Kusan abubuwan dai kusan iri ɗaya ne, bai da wani wahala, bai da wani wahala. A nan za ka zaɓi a wani gari ne, kaman Abuja ga nasu nan, ga Iko, ga Ibadan, ga Ikeja ne kuma ne, ga Jos nan, ga Kaduna, ga Kano, duka dai kowanne daga nashi nan dai. Kamar wannan misali, bari mu ga wanne ya kamata mu yi misali da shi. Fara da na farkon kawai, na Abuja. Za ka zaɓi irin abin da kake so ka siya katin wutan da shi. Akwai prepaid card, akwai post paid ne kuma ne. To irin wanda kuke amfani da shi, shi mai siyan wutan lantarki irin bill ya san irin wutan da yake siya, zai sa meter number a nan, zai sa amount ɗin wutan da yake so, ₦100 ne ko 10 ko dubu kaza ne. A nan shi ma za ka sa receipt number da za a tura ma tokens na wutar lantarki wanda za ka yi using ɗin monitor na sa kati, ka sa katin kenan. Ina fata mun fahimta. Haka sauran duka suke, na tabbatar da wannan. Sai the next thing shine abin da ya shafi education pin. Kaman NECO result checking pin, irin code ɗin da ake siya wajen checking ɗin result na NECO, WAEC. Wannan kuma registration pin. A shi nan in za ka yi registration. Wannan ni ban ma gane menene shi ba. Wayannan dai na riga na fahimce su, su ne scratch card, scratch card ake cewa. To su ne za ka siya a nan, za ka iya siyan su a nan, ka je ka duba ka cike result ɗinka na NECO ko kuma WAEC kenan. Wannan shine yadda abin yake. Sannan duk wani transaction ɗin da kai, za ka ga history ɗin shi a nan. Transaction, idan ka tura ma wani kuɗi ne, in an turo ma kuɗi ne, in ma saka kuɗi ka yi, ko me ka siya, ko me ka yi na transaction, in dai kuɗin ka ya motsi, za ka ga history ɗin shi a nan. Ina fata mun fahimta. Sai blog, kusan abu na ƙarshe kenan. Sai blog. Nan blog zai iya yiwuwa mai kamfanin wannan application ɗin ya dinga sa wa tallan waƴansu abubuwa, ko tallan kaya, ko tallan waƴansu abubuwa. Kai dai mai amfani da application dai ka so, za ka dinga dubawa, maybe ka ga abin da ya burge ka, wataƙila labarai za a dinga sawa a gurin, wataƙila wani abu ne dai, sai ka dinga dubawa don ka ga me za ka ƙaru da shi a gurin. Sannan za ka iya requesting passport. In kana son ka canza passport, za ka shigo nan gurin, za ka sa tsohon passport ɗinka a nan, sai sabon da kake so ka canja a ƙasa, sai ka danna change. A take za su Za a canja ma pin ɗinka. Password ɗin ma kana so ka canja, ka canja. Suna duka ka iya canja, phone number duka ka iya canjawa. Wannan about you ɗin nan, about me, about you, ina about me aka rubuta, amma about you zaka iya dannawa, shine zaka sa hoto, ka gyaggyara suna da wasu abubuwa. Zaka iya requesting ɗin shi, zaka iya shiga duka dudduba. Nan kuma verification shine kaman in ka clicking ka kunna wannan, kana ma'anan cewan idan ka sa wannan application ɗin akan wata waya, to sai ka bi wani long process kafin ka shiga, saboda kaman ba da tsaro kenan. But bana ba da shawaran a yi amfani da wannan saboda zai iya ja ma mutane lokaci sosai kafin su fahimci yadda abin yake. Nan kuma log out ne, in aka ce log out kuma kowa ya sani. Sai saman nan kuma notification ne, duk wani sako da ya faru da app ɗinka za ka gan shi a nan. Sai nan gurin kuma menu ne. A nan za ka ga ga sunanka, ga wallet ID ɗinka, home shine can, wannan VTU service shine inda muka gwaggwada yanzu na siyan kati da wasu abubuwa. Sai blog shine wannan blog ɗin da na ce zai iya yiwuwa sa labarai ko something haka. Sai about shine wannan dai about, okay, wannan about the app ne, about the app. Nan profile za ka gani, nan kuma contact us, ma'ana an kai message mai application ɗin. Maybe zai iya yiwuwa ka yi amfani da bank transfer misali haka, ka yi amfani da bank transfer, ka saka kuɗi da bank transfer, ka yi amfani da bank transfer kamar yadda na nuna ɗazu, ka tura mai kuɗi, mun gane. Bayan ka tura mai kuɗi, sai ya zamto kamar ya ɗau ya wuce kamar minti 5 haka ko minti 10 ba ga kuɗin ka ya hau kai ba. Za ka iya zuwa nan gurin, sai ka shiga contact us ɗin nan. Bayan ka shiga contact us, za ka rubuta sunanka a farko, ka sa email ɗinka, sai ka rubuta message ɗinka, ko da Hausa ko da Turanci ko da Larabci kake so ka rubuta buƙatar ka, za a amsa ma ita. Da ka tura, za a turo ma amsarka. Za ka ga amsarka ta cikin email ɗin da ka yi rijista, ko kuma ka gan shi a kan notification ɗinka. Duka biyun ma za ka gani, za ka gan shi a cikin notification ɗinka, sannan kuma za ka gan shi a cikin email ɗin da ka yi rijista. Na fata an fahimta, na gode sosai.